جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا. كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا. وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا. ودخل جنته وهو ظالم لنفسه. قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا وما أظن الساعة قائمة ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منها منقلبا.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف النبيين والمرسلين وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau a ranar Lahadi, wanda watan Ramadan yana da kwana 2, 1446 hijiriya, kuma yau muna 2 ga watan March, shekara ta 2025 miladiya. Wannan shine majalisunmu na biyu bayan budewa da muka yi jiya a wannan shekara da muke tafsirin Alkur'ani mai girma. Idan ba a manta ba, a waccan shekarar muna cikin Suratul Kahafi, wanda kuma mun tsaya a aya ta 31 a cikin wannan sura ta Suratul Kahfi. Yau insha Allah, kamar yadda Alaramma ya karanto mana, za mu tashi aya ta 32 daga cikin wannan sura mai albarka, wanda yanzu zai ƙara karanta mana farkonta domin ɗorawa daga inda muka tsaya a tafsirin Alkur'ani mai girma a bisa sharaɗan da muka bayyana a jiya. Alaramma, bismillah, wadrib lahum.
واضرب لهم مثلا رجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا. كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا. وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا.
Allah madaukakin sarki ya ce wadrib lahum mathalan rajulain, kuma ka buga musu misalin waɗansu mazaje guda biyu. Ja'alna li ahadihima jannatayn, wanda muka bawa ɗaya daga cikinsu gonaki guda biyu, min a'nabin, gonar inibi, wa hafafnahuma bi nakhalin, sannan muka kewaye wa'annan gonakin nasa guda biyu bi nakhlin, da dabino, da itacen dabino. Waja'alna bainahuma zar'a, sannan tsakanin gonakin nan guda biyu, ta inabi da ta dabino, Muka sanya wa'yansu gonaki da suke fito da amfani wanda ba kayan marmari ba, wanda za a iya nomewa a samu. Kiltal jannataini, wayannan gonakin guda biyu, da ta dabinan da ta inabin gabaki ɗaya, kowace ɗaya daga cikinsu atat ukulaha, ta kawo amfaninta lokacin girbi, walam tazlim minhu shay'a, bata rage komai daga cikin amfanin da ake sa ran ta kawo ba. Wa fajjarna khilalahuma nahara, sannan muka tsaga tare da gudanar da ƙorama tsakanin waɗannan gonakin guda biyu, ta yadda idan za a yi ban ruwa ba sai an nemo ruwa daga wani waje ba, kuma idan za a yi noma da rani za a iya yi ba sai an jira ruwan sama ya sauka ba. Wa kana lahu samarun, sai ya zama shi wannan wanda Allah ya bashi wannan gonakin guda biyu yana da tarin dukiya wacce yake samu daga wannan gonar ko wacce yake samu daga wurin kasuwanci. Faqala li sahibihi, sai ya ce da abokinsa wanda ba a faɗi abin da aka bashi ba, wa huwa yuhawiruhu, a lokacin yana mayar masa da zance a matsayin amsar tambayar da ya masa, ana aktharu minka malan wa a'azzu nafaran, lallai ni na fi ka yawan dukiya kuma na fi ka ƙarfin mutanen da ke tare da ni na 'ya'ya ko kuma na barori ko kuma mataimaka waɗanda suke kwaɗayin samun abin da ke wurina. To a cikin wayannan ayoyin guda biyu tsakurai ne daga cikin aya ta 32 zuwa ta 44, ayoyi 12, wayanda idan ka tattara ayoyin nan guda 12 za ka iya musu suna guda ɗaya. Misali, za ka iya cewa wani kwatance ne Allah ya yi don ya nuna maka makomar wanda yake kuri da abin da Allah ya bashi ya kuma ƙi bin Allah, da kuma makomar wanda yake kuri da bin Allah da kyakkyawar aƙida. A ciki za mu ga wanda yake kuri da abin da Allah ya bashi a duniya kuma ya ƙi bin Allah, ya zo ya rasa abin da ya samu a duniya, kuma dama bai riƙe Allah ba, bai saba da riƙe Allah ba, ƙarshe ya shiga cikin yanayin wayyo Allah. Dama an ce kullu shay'in la lillah fa akhiruhu inna lillah. Duk abin da wato babu Allah a cikinsa, to ƙarshensa shine wayyo Allah. Za kuma mu ga shi kuma wanda yake kuri da aƙida ya maƙalƙale mata, shi kuma ga yadda ƙarshensa ya kasance kyakkyawan ƙarshe. To me yasa aka kawo wannan misali? Idan za a ɗan koma baya kaɗan, za a tuna cewa a cikin dai wannan sura mai albarka, Allah Maɗaukakin sarki ya ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama umarni akan ya yi watsi da roƙon da wasu mutane suka yi masa. An ce Al'aqra ibn Habis ne da Uyainatu ibn Hisn suka zo da jama'a, su kuma wasu ƙauyawa ne, a lokacin ba su musulunta ba, kafin fathu Makka ne, ko kuma lokacin bayan fathu Makka kafin su musulunta. To da suka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, to sun zo tare da jama'arsu, don haka suna jin cewa sun isa. To sai suka tarar da manzala sama tare da Salman al-Farisi da kuma wasu daga cikin talakawan sahabbai, shi kuma kullum yana tare da su. Su kuma ba abin da suke yi sai su koyi abin da Allah ya saukar wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To kuma kayan da ke jikinsu yanayin kaya ne na talakawa, wani lokacin hamma zaka ga in rana ta dake su ana jin hamami yana tashi saboda kayan wata fata ce. Sai suka ce da manzo Allah sallama, Yanzu da Allah ba za ka yi wa kanka ƙiyamun laili ka daina zama da waɗannan ƙasƙantattun ba? In kai kana iya zama da su, mu ba za mu iya zama da su ba. Gashi mun zo mu tattauna mu ga ko zai yi mu karɓi addinin ka, amma warin su ya dame mu. Kaga mutum goshinsa yana wari, tufafinsa suna wari. In kana so mu saurare ka, to ka bar su su dinga zama a can wani waje, kai kuma ka dinga zama a wani waje daban. To sai Allah ya saukar da wasbir nafsaka ma'al ladina.
واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه.
Allah ya ce ka jure, ka yi haƙuri, ka ci gaba da zama tare da waɗanda, wasbir nafsaka ma'al ladina yad'una rabbahum, wanda suke bauta ubangijinsu safiya da maraice, su yi sallar asuba da azahar da la'asar, kuma su yi magariba, su yi isha, kuma su yi zikiran safe, su yi zikiran maraice. Sannan kuma kullum suna kiyaye afkawa haramun da safe, suna kiyaye afkawa haramun da daddare. To wa'annan komai talaucin su ka jure ka zauna da su. Ba komai yasa suke yin haka ba wai don su tara kuɗi ba, suna neman yarda Allah ne. Amma cikin masu zuwa su ce suna so su tattauna da kai, akwai wanda so yake yi in ya musulunta a naɗa shi ya shugabanci mutanensa. Kaga ba don Allah yake so ya musulunta ba. To amma su wayannan Allah suka nufa. Don haka koda ana zaune ma, idan da jama'ar, kullum ya zama hankalinka yana kansu. Zai ka ce wala ta'du aynaka anhum.
ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا.
Yawwa, kar mu ga lokacin da kuke zaune da su da waɗanda suka zo ɗin, hankalinka ya fi karkata zuwa ga waɗancan, kamar kana son wata ƙawa ta duniya. Kamar yadda halinmu yake yanzu, idan ina zaune a gabana kuma akwai talakawa, akwai masu kuɗi, akwai masu iko, ba tare da wata maslaha ta shari'a ba, sai in fi karkata zuwa ga masu ikon da su nake buga misali, hankalina yana gare su. Sai Allah ya ce ba haka za ka yi ba, wa'annan ɗin hankalinka ya fi karkata zuwa gare su. Wala tuti man aghfalna.
ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا.
Sannan kada ka dakata wanda muka kaddara wa zuciyarsa gaba ɗaya ta manta ga biran ambatanmu, ya bi san ransa, kuma gaba ɗaya ɓanna ce a cikin al'amuransa, in ban da saƙo ba abin da yake yi. Kada ka dakata tasa don ya zo ya ce maka ga abin da nake so, ƙyale shi ka yi abin da shi ne daidai. To kaga a nan an gaya manzala sallama ya ƙyale wa'yancan masu kurin, ya karkata zuwa ga wa'yannan wa'yanda su kurinsu shine aƙida da bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. An fahimta ko? Sai a gaba aka ce masa wa qulil haqq.
وقل الحق من ربكم.
Hasbuk. Anan kuma aka umarce shi da ya fito ya faɗi abin da Allah ya saukar masa. Sai Allah ya ce me?
فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر.
Ba wani zancen wai dan ana so ka musulunta sai an kuma daina yin abin da Allah yake so wai dan ka musulunta. A'a, in ka so ka musulunta, in kuma baka ga dama ba shikenan ka tafi kakka musulunta. Ƙarshe dai kanka kai wa ƙarshe. Allah ya faɗi irin abin da ya tanada wa inda musu musulunta ba. To a ƙarƙashin wannan, to sai Allah ya yi amfani da wannan abin da ya faru, sai ya ɗauko mana darasi daga cikin abin da waɗannan mutanen suka zo suka ce, don a gwada mana a zahiri, tunda a baya kaɗan an yi mana wani abu mai kama da wannan wajen kawo mana ƙissar Ashabul Kahfi. Ga sunan da aƙida suke kuri, shi kuma wancan sarki yana kuri da iko. Ƙarshe sarkin ya mutu, fadawan suka mutu, ikon ya ƙare, su kuma masu aƙida Allah ya sanya musu bacci suka zo kuma suka tashi. Kaga ashe kuri sai dai ka yi shi da abin da Allah yake so, amma idan ka yi da abin da kai kake so, ƙarshe za ka ji kunya. To kisar Ashabul Kahfi ta faru ne a wani tsawon lokaci. To yanzu sai Allah ya janyo mana wani misali da ya faru a wannan lokacin, wanda watakila da za a ƙirga shekarun da saukar da Alkur'ani ma ba a daɗe ba. Sai Allah ya ce wadrib lahum mathalan, ka buga musu misali, domin bil misal yattadihu al maqal.
Galibi sai an yi misali ne ma zance yake fitowa fili. Shi yasa za mu ga Alƙur'ani yana buga mana misalai. Kusan duk wani abu da ake so a tabbatar mana, sawa'un na aƙidar barwa Allah halitta kan shi yayi ta gaba ɗaya, tauhidin rububiyya, sai a buga misali. A'a, wajen tabbatarwa da Allah sunayensa da sifofinsa sai a buga misali. Wajen nuna Allah shi kaɗai ya cancanci bauta sai a buga misali. Wajen yi wa Allah ɗa'a a cikin ibadu sai a buga misali. Wajen tsabtace mu'amala da kyawawan halaye sai a buga misali. Shi yasa Allah subhanahu wataala ke cewa walaqad darabna.
ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل. ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل لعلهم يتفكرون.
Sai kuma ka tafi walaqad sarrafna, walaqad sarrafna.
ولقد صرفنا في هذا القرآن من كل مثل.
Walaqad sarrafna.
ولقد صرفنا للناس في هذا القرآن من كل مثل وكان الإنسان أكثر شيء جدلا.
Allah ya ce walaqad sarrafna lin-nasi fi hadha al-qur'ani min kulli mathalin. Haƙiƙa mun jujjuya wa mutane a cikin wannan alƙur'anin a fannoni na kowane irin misali da ka sani. Wannan a cikin Suratul Isra kenan, min kulli mathalin. Sannan ta cikin Kafi, walaqad sarrafna fi hadha alqur'ani lin-nasi min kulli mathalin wa kana al-insanu akthara shay'in jadala. Haƙiƙa ɗan adam ya kasance ya fi komai gardama. Ba da haka ba da misali ɗaya biyu ma ya ishe shi. Ta cikin Fussilat kuma, walaqad darabna lin-nasi fi hadha al-qur'ani min kulli mathalin la'allahum yatadhakkarun. To irin wannan mathal ɗin ne. Misalan alqur'anin kala uku ne. Akwai misali na farko wanda wani abu ne ya faru kuma aka ba da labarinsa, wanda ba ƙarya a cikinsa, tabbas abin ya faru kuma aka ba da labarinsa a cikin Alƙur'ani. Akwai kuma misalin da kwatankwacin faruwarsa ake bayarwa, ko da a haƙiƙani bai faru ba, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin Suratul Nahli: wala takunu kallati naqadat ghazla.
ولا تكونوا كالتي نقضت غزلها من بعد قوة أنكاثا تتخذون أيمانكم دخلا بينكم أن تكون أمة هي أربى من أمة إنما يبلوكم الله به وليبينن لكم يوم القيامة ما كنتم فيه تختلفون.
Kaga wannan misali ne da malamai suka ce an sanya shi ne don a ja hankalin mutane, kar ku zama mana kamar matar da za ta je ta yi kitso, in ta gama kitson kuma ta yi shi da yawa, kuma tana gama sai ta zo ta ringa warware kitson nata an kasan warware wadda ba ta barin tufka ko ɗaya. To yaya ne a zama haka? Tattakhiduna aymanakum dakhalan bainakum, ku je ku yi rantsuwa akan cewa za ku kasance tare da mutane. Gashi kun yi rantsuwar kuma gobe sai ku ga wa'yansu mutanen da suka fi su, sai ku fasa waccan rantsuwar sai ku koma kan wancan. An takuna ummatun hiya arba min umma, kawai dan kun samu wata tawagar tafi wa'yannan tawagar yawa, sai ku saki wa'yannan marasa yawan da kuka yi alkawari da su ku koma wata. Ai kamar wata mace ce wawiya wacce saboda tsananin wauta za ta yi kitso, ta gama tufka kitson nata kuma tana gama ta zo ta warware. Ba lallai ne zama akwai matar ba, duk da cewa sun ce wata mata ce wawiya a Makka an santa, to amma ko an santa ko ba a santa ba dai misali ya bugu. Amma misalin da an taɓa yin sa ya faru kuwa, kamar yadda Allah subhanahu wataala yake cewa wadrib lahum mathalan ashabal qaryati.
واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون.
Kaga wannan an ce a garin Antakiya wanda ke tsakanin Siriya da Iraki, Annabi Isa ya aiki wa'yansu 'yan saƙo su je su kai saƙon Allah. To da suka tafi shine abin da ya faru ya faru. Sai Allah ya buga misali da wannan abu. Kaga wannan misali ne da ya faru ko? Sannan nau'o'in misalan da ake buga a Ƙur'ani, wani lokacin akan kawo maka shi a matsayin misali, kamar a ce wadrib lahum mathalan, ko ka mathali ash-shaytani, ko ka mathali habbatin, haka dai. Akwai kuma lokacin da ba sai an ce maka misali ba, amma daga ji kai ka san kwatanta maka ake yi, kwatanci faɗi ne, an kwatanta maka aka faɗa. To duka dai misalan da ake bayarwa, ba wani misali da ake bayar a Ƙur'ani saboda wasa. Ana ba da misali ne dan dai a ji kuma a yi amfani da abin da aka jin, abu Allah subhanahu wata'ala da abin da wato ainihin yake cikin mazmunin wannan misali. To a nan wannan shi ma misalin kamar haka ne. Allah ya ce wadrib lahum mathalan, ka buga musu misali rajulain, wa'yansu mazaje guda biyu. To wayannan mazajen guda biyu, Imam Shaukani a cikin Fathul Qadir ya ce an yi saɓani akan ko suwaye, tunda an ce mazaje jam'i ne na namiji guda ɗaya, namiji da yawa kuma mazaje. A Larabci rajulun, rajulani, rijalu. Shi kuma ar-rajulu ismun ne mubham, suna ne wanda yake kurma, wanda in aka faɗe shi duk wani wanda ya cika sifar zai iya zama. Sayyidina Abubakar rajulun ne, Umar rajulun ne, Usman rajulun ne. Da haka Abubakar da Umar rajulani ne, ba ba haka ba ne? Manzala sama da Sayyidina Abubakar rajulani ne. Haka can in ka koma ɓangaren kafirai, ɓarin kafirai, Abu Jahalin da Umayyah ibn Khalaf rajulani ne. To wannan wadrib lahum mathalan rajulaini, suwaye rajulaini? Imam Suyuti a cikin Al-Itqan fi Ulumil Qur'an ya buɗe babi na mubahamatul Qur'an, ya yi iya bakin ƙoƙarinsa wajen tattara maganganun malamai. In aka ce mutum, sai ce wannan mutumin wane ne. Shaukani a cikin Fathul Qadir yake cewa an yi saɓani akan wannan mazajen, wai an yi su ne ko kuma a'a irin abin da Allah yake kawowa ne na kwatancen da za a ɗau darasi ko da ba a yi su ba, hal muqaddara ne am muhaqqaqa ne? To Imam Sa'adi, Allah ya ji kansa rahama, a cikin At-Taysir ya kawo magana mai kyau. Ku dinga yawan duba tafsirin Sa'adi, Allah ya ba shi kyakkyawar aƙida da kuma iya fito maka da fa'ida cikin sauƙi, saboda ya karance da yawa daga cikin tafsiran nan. Abinda Sa'adi yake cewa shine laysa ma'rifatur rajulaini wa fi ayyi zamanin aw makanin huma fihi fa'idatun aw natija. Ba dole ne sai an takura cewa an san suwaye mazajen ba da sunayensu. Idan ka san suwaye, idan ma dai baka sani ba, babban abin da ake so fa natijatu tahsulu min qissatihi ma faqat. Kawai ka ɗauki labarin, in Allah yadda zaka fa'idantu ko da baka san ko suwaye ba. Watta'arrudu lima siwa zalika min at-takalluf. Kuma shi a wajen Sa'adi yana ganin cewa ka matsa lamba ma akan sai ka san suwaye, kaman ka akwai nau'i na iya yi da matsawa kai. Amma Ibn Atiyya, Allah ya ji kansa da rahama, a cikin Al-Muharrar al-Wajiz shi kuma ya ɗan saba wa maganar Sa'adi. Kuma kun ga Imam Sa'adi bai daɗe da rasuwa ba. Shi kuma Ibn Atiyya ya rasu tun shekara ta 481. Abin da yake cewa shine shi ya fi karkata zuwa ga cewa wannan labarin an yi shi, ya faru, ai shi yasa ma Allah ya ɗauko shi. Wanda kuma wannan shine ra'ayin Ibn Ashur a cikin Tahrir wa Tanwir, ya ce saboda kissar Ashabul Kahfi ta faru tun da dadewa, tun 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 zamanin da. Wataƙila wani zai iya cewa ai wannan dan saboda masu imanin da ne. To sai aka kawo musu wani abu na masu imanin yanzu wanda bai daɗe da faruwa ba, wanda kai ma in kai ƙoƙari za ka iya kwatantawa. Har ma ya jingina wannan zuwa ga shine ra'ayin mafiya yawan malamai. Hasilin kissar, kamar yadda da yawa daga cikin malaman tafsiri suke kawowa, shine waɗansu mutane ne guda biyu, mahaifinsu guda. To da mahaifinsu guda sai ya rasu.
Bayan rasuwarsa sai ya ban musu kadarori. To shi ɗayan sai ya siyar da kadarar tasa, ya siyarwa da abokin gadon nasa. To sai ya ɗebi wannan kuɗin, sai ya ci gaba da yin aikin Allah da su. To ba a daɗe ba sai kuɗin suka ƙare. To sai kuma ya shiga cikin jarrabawa ta rayuwa, sai ya dawo wajen ɗan uwansa, sai ya haɗa shi da haƙƙin zumunci akan ya taimake shi. To shi kuma sai ya gaya masa wata baƙan magana wacce ta ja lalle sai an yi mishi wa'azi. To shine Allah yake ba da labarin wa'azin da abin da ya faru a nan. Wasu kuma suka ce a al'amarin ba haka yake ba, ba maganar wai ‘yan uwantaka ko gado. Abin da ya faru shine wani mutum ne mai kuɗi, wani kuma mutum talaka. Kuma waɗannan mutanen an yi su sun faru a inda yake akwai gonaki. Shine sai a ɗaya daga cikin malamai kamar Ibn Ashur yake cewa a yanayin labarin zaka ga kamar a garin Ɗa'ifa abin ya faru. Domin kun ga Makka ai ba gonaki, saboda Makka gari ne wanda yake wadi ne, zaza ce wacce take ba ta fitar da tsirrai. Rabbana inni askantu min dhurriyyati.
ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا.
Hasbuk. Kaga a nan Maka wadin ne ghairi dhi zar'in. To da haka sai Ibn Ashur yake ganin kamar yafi kama da a Ɗa'ifa abin ya faru. Ibn Atiya ya kawo maganganu na malaman tafsiri, ya maganganu na malamai, amma ya taƙaice magana a cikin At-Tahrir wa Tanwir, a cikin Al-Muharrar al-Wajiz, dan dai ya kusanto maka da maganar a cikin zuciyarka. Wayannan mutanen su biyu, ja'alna li ahadihima jannatayn, ko dai ya zanto ja'alna li ahadihima jannatayn ibtida'an, shi ɗayan ba shi da komai, shi kuma ɗayan yana da su, ko kuma a'a, in gado ne to gonar waccan muka dawo da ita wajen wannan, domin ja'ala takan zo da ma'anar a mayar da abu ya koma kaza. Kamar matanmu na duniya, akwai wacce yarinya ce bata balaga ba, akwai wacce ta tsufa ma sosai, amma duka in aka mai da su aljanna, Allah ya ce faja'alnahunna abkara, sai mu mayar da su, sayyarnahunna. Kaga wacce take tsohuwa sai a mayar da ita ta zama budurwa, wacce take yarinya bata kai shekarun budurci ba, ta ma sai a mayar da ita budurwa. Kaga ke da ya zama duka matan aljanna, mu da Hausa Kano mu ce budurwai ne, a Hausa Sokoto kuma a ce budare ne, duka kuma ma'ana ɗaya ce. Ko na yi daidai? Dan yanzu malam mai zamma zai ce mun kai ba haka aka cewa ba. Ai abubuwan malam mai idigami, Allah ya ƙara lafiya. To wa'annan mutanen guda biyu, shi ɗayan Allah ya ce ja'alna li ahadihima jannatayn min a'nabin, gonaki wato na inabai, wa hafafnahuma bi nakhlin, sannan muka zo muka kewaye gonakin inaban bi nakhlin, da dabinai. Kasancewar dabino da inabi suna ɗaya daga cikin mafiya yawan abubuwan da ake ci a wannan yankin, shi yasa samar da su da yawa ba ƙaramin sila ce ta arziki ba. Kuma har izuwa yanzu, wato har izuwa yanzu kuma samun gona ta inabi da dabino sila ce da sababi na arziki ƙwarai da gaske. Shi yasa malaman tafsiri, kamar yadda al'imam Ibn Atiyya, Allah ji kansa da rahama, yake cewa ta'ammal hadhihi al-hay'ata allati dhakara Allah, duba wannan yanayi da Allah ya ambata a wannan labarin, fa innal mar'a la yakadu yatakhayyalu ajmala minha fi makasibin nasi. Da wahala an aka baka dama ka kawo wani nau'i na arziki, ka iya hararo wani arzikin da ya fi wannan arziki. Saboda na ɗaya arziki ne na halal tsantsa, na biyu kuma arziki ne wanda yake kai ma za ka ci ba za ka yi yunwa ba, na kusa da kai zai ci ba zai yunwa ba, kuma zai tara maka makudan kuɗi saɓanin waninsa na arziki. Sai yake cewa jannata inabin, gonaki ne na inabi, itatuwan dabino suka kewaye wannan bishiyun.
Bainahuma fushatun, tsakanin gonakin guda biyu akwai wata tazara. Hiya muzdara'un li jami'il hubub, wato wani waje ne da yake tattarar da nau'o'i na hatsi da sauran ƙwayoyin da ake shukawa. Wal ma'ul jari yasqi jami'a zalika minan nahari, sannan ga ruwa yana gudana da yake fitowa daga ƙorama yana shayar da gonakin guda biyu na inabin da na dabinan. Allazi qad jammala hadha an-nazar, gashi ya ratsa ta tsakanin gonakin ya kyautata wannan yanayin in ka kalla. Wa 'azzama an-nafa'a, kuma ya ƙara girmama amfanin da ake samu. Wa qarraba al-kadda, kuma sannan wahalar da ake samu ya gusar da ita. Wa aghna 'anil nawadihi, kuma ya wadatar da kai ma ba sai ka saka injin ban ruwa ba. Wa ghairiha, da wa'insu abubuwa daban. To ja'alna li ahadihima jannatayn min a'nabin wa hafafnahuma bi nakhlin wa ja'alna bainahuma zar'a. Kiltal jannatayn, wa'annan gonakin guda biyu da ta inabin da ta dabinan, atat ukulaha, lokacin da za a yi saukar dabino da kuma sanda za a ciri inabi, kowace ta zo da amfanin da ake sa rai za a samu. Kun san al'adar mai gona, tun daga lokacin da yake zuwa ya yi shuka, to akwai abin da yake ransa na abin da yake sa ran samu. Wataƙila ma daga yin shukar zai fara gina rayuwarsa gwargwado akan abin da yake sa ran samu. Wataƙila ya san cewa zai noma gona eka kaza, to adadin ekokin an saba in dai an samu albarka to a samu buhu kaza. Wannan buhun da yake sa rai, idan aka samu ɗumamar yanayi ko kuma sauyin yanayi, aka samu tasgaro a cikin wannan abin da ake sa ran samu ɗin, wataƙila in aure za a yi wa yara sai a ɗaga auren, wataƙila kuma in ya takure rayuwarsa ƙarshe sai ya fita cirani saboda abin da yake sa rai bai samu ba. Amma idan Allah ya taimake shi, a ce wannan gonar in Allah ya yarda za ta kawo buhu 100, waccan za ta kawo buhu 150. In an samu, in Allah ya in yabanya Allah ya fishe ta fari, to kuma sai a zo a samu a madadin buhu 250 sai a samu buhu 350. Kaga wannan gona ta yi haji, ta yi umara, ta ba da abin da ya kamata. To haka ne ya faru shi ma, atat ukulaha, kowace ɗaya daga cikin wannan gonar ta zo da abin da ake sa ran ta zo da shi. Lafazin ukul shine abin da wato ainihin ake samu na amfani, ai atat thamaraha. Wal ukulu ai ma yu'kal, abin da ake ci. Don haka an kirayi amfanin gonar da suna ukul saboda yawancin amfanin gona cinsa ake yi. Ko da kuwa ba cinsa ake ba, to ana siyarwa a sai abin da za a ci. Yanzu auduga, ko da ita a nomanta maya ake cewa ne, in an gama auduga me ake zuwa a yau? Ciwo ta ake ko ciro ta ake ko tsinko ta ake ko roranta ake, me ake mata? Ana ciwo auduga, an tafi cin auduga ko? To amma kuma kaga ai ba sa ta ake a baka a ci ba, amma ana siyarwa sai kuma a sai abin da za a ci. To atat ukulaha, don haka lafazin ukul din ana cewa ukul, kafin din sai a yi mata ɗauri a matsayin jam'i. Ana kuma cewa ukul, kafin din sai a yi mata rufu'a. Shi yasa za mu ga Imam Nafi'ul Madani da Ibn Kathir da Abu Amr al-Basri suna karantawa atat uk laha, uk laha, kafin din sai a yi mata ɗauri. Kaga duk wanda ya rubutun allo haka ya rubuta. Idan kuma a ragowar qurra'u ne, su kuma suna cewa atat uku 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 laha, uku laha, falam tadhlim minhu shay'a, ma'ana kuma duk ɗaya ne. Wa qad wa fajjarna khilalahuma nahara. Shi wannan nahar din ita ce ƙoramar da ake yin ban ruwa. Haƙiƙa duk gonar da Allah ya taimake ta da ƙorama da ruwa a kusa da ita, wannan gona ta gamu da arziki na Allah. Kuma akwai gonaki da yawa da suke da ƙorama a kusa da su. To amma abin da ya ƙara banƙaye a nan shine ita ƙorama ta ratsa tsakanin gonakin guda biyu, don haka da kanta take ba wa kowace gona ruwa. Da haka kun ga ba maganar wahala. Sannan abu na biyu kuma ta zo ta ƙara wa wajen kyau, ga kyau ga amfani.
Atat ukulaha walam tazlim minhu shay'a. Sannan wannan gonar kowace ta ɗayan da ta biyun ba wacce ta zalunci ko kuma ta rage wani abu daga cikin abin da take fitarwa. Azzulmu, zalunci shine ka sanya abu ba mahallinsa ba. Wannan shine asalin ma'anar zalunci. To in an ce walam tazlim minhu shay'a, kaka ce bata zalunci ba, saboda ba iya wannan ma'anar zalunci take nufi, tana zuwa da ma'anar tauyewa, rage abu. In aka rage abu sai a ce, sai a amfani da kalmar zuwa da la da ma, kamar yadda wani mawaƙi ke cewa tazallamani haqqi kaza wala wayadi lawallahu lawayadahu Allahu alladhi huwa ghalib. Yaro ne ya koyar da shi, ya rene shi, amma ƙarshe yaron ya zo da ya girma sai ya zo ya zama fijirarren yaro, har ya zo ma ya farwa shi uban da ya rene shi. La rabbaituhu hatta idza ada shayzaman yakadu yusawi gharib al-fahl gharibu, wa rabbaituhu hatta idza ma taraktuhu akha al-qaumi wastaghna 'an al-mashi sharibu, falamma ra'ani ahsaba ash-shakhsa ashkhasan ba'idan وذا الشخص البعيد أقارب، تظلمني حقي كذا ولوا يدي لوا يده الله الذي هو غالب. Tazallamani haqqi, ya tauye min haƙƙina. Kaga tanaqqasa kenan ko? Da haka walam tazlim ay walam tanqus, bata rage komai ba daga cikin haƙƙin da ake tunanin za ta fitar. Buhu 250 ake buƙata, to sai dai sama, amma bata rage ko rabin buhu ba. Wa fajjarna khilalahuma nahara wa kana lahu thamarun. To wannan bawan Allah yana da tarin dukiya, yana da tarin dukiya. Thamarun jam'i ne na thamaratun. To a nan a yanayin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karantar da wannan kalma, ya karantar da ita ne rufi uku. Manzala sallama ya karantar da ita thamarun, mimun din ay mata fataha, kuma ya karantar da ita sumurun, mimun din ay mata rufu'a, kuma ya karantar da ita thumrun, mimun din ay mata ɗauri. Amma kowace ƙira'a akwai waɗanda suka rawaito ta. Kamar mu ƙira'an mu ta Hafsu, ruwayan mu ta Hafsu, ƙira'ar Asimul Kufi da a cikin Alqura'us Sab'a, in ka haɗa ashara kuma da Abu Ja'far al-Madani da kuma Yaqub al-Hadrami, mu uku a ƙura'u uku su suke karanta wa kana lahu thamarun, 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 thamarun. Amma Nafi'ul Madani, wanda Warshi yake yin ruwaya daga wajensa, da Ibn Kathir da Ibn Amir da Hamza da Alil Kisa'i da Khalaf, ko kace kufiyun illa Asiman, su kuma suna cewa wa kana lahu thumurun. Shi yasa a karatun allo kun ga thumurun muke karanta, shi ma daidai ne, manzala sama ya karanta haka. Abu Amr al-Basri kuma sun si da Hafsu Duri, su kuma mimun din su ne mata dauri, wa kana lahu thumrun. Wa fi thumurun dammaihi yaftahu Asimun bi harfaihi wal iskan wal mim hassala. Kuma wannan ba a nan kadai ba, akwai ta cikin suratul An'am, kulu min thumurihi ko thamarihi idza athmara. Sannan sai kuma akwai ta cikin suratu Yasin, nan akwai guda biyu, akwai ta cikin suratu Yasin, liya'kulu min thumurihi ko min thamarihi wa ma amilatu aidihim. To wannan wa kana lahu thamarun, yana da dukiya. Dukiya ana iya kiranta da suna thamara saboda tana zama sakamakon abin da mutum ya samu. Wannan bawan Allah yana da dukiya ko kuma yana da kayan marmari da aka samar a cikin wannan gonar wadda za a je a siyar kuma a yi amfani da kuɗi. Sai ɗan uwansa ya zo yake roƙonsa akan ya taimake shi saboda zumuncin da ke tsakaninsu. Faƙala li sahibihi wa kana lahu thamarun, faƙala li sahibihi wa huwa yuhawiru, sai yake gayawa ɗan uwansa, abokinsa, a lokacin da yake musayan zance da shi: ana aktharu minka malan, ka dai san na fi ka dukiya, wa azzu nafaran, kuma na fi ka tarin jama'a, na fi ka ƙarfi ta fuskar tarin jama'a. Da Allah ya ce wa huwa yuhawiruhu, hal ne, Muhawara shine in ka faɗa kai ma a faɗa maka. In ka faɗa a faɗa maka. Kamar yadda Antaratu ibn Shaddad yake faɗa wa dokinsa ko da ya faɗi irin gumurzin da aka yi da dokin, shi kansa dokin sai da i jike da jini. Ma ziltu armihim bi thughrati nahrihi wa labanihi hatta tasarbala biddami. Yana ta faɗa sai ce law kana yadri mal muhawaratu ishtaka wala kana law alima al kalama mukallimi. Law kana yadri mal muhawaratu, da ya iya mayar da zance, ishtaka, to da sai ya gaya min cewa ya gaji da wannan wahala. Wala kana law alima al kalama, da ya san yadda ake magana, mukallimi, da ya mun magana. To kaga muhawara a nan tana nufin shine musayar zance ko? To a nan wa huwa yuhawiruhu, zai yiwu da ya zo ya roƙe shi ya ce masa to Allah ka taimake ni, sai ya ce kai akan me zan taimake ka? Sai ya ce to kai yanzu dan an zo an ce ka taimaka, abin da kake da shi fa ba wani abu ne na arziki fa, zaka mutu fa ka bar shi. In ka tashi mutuwa ba da shi zaka tafi ba. To fahawarahu, sai mayar masa da amsa, sai yake cewa ana aktharu minka malan, ka dai san na fi ka dukiya, wa a'azzu nafaran, kuma na fi ka ƙarfi da buwayar mutane wa'anda yanzu in na ce a kama ka sai a kama ka. Kamar yadda wa'yansu suke yi idan aka je biɗar haƙƙi a wajensu, sawa'un haƙƙin nan a matsayin talakawa ne suka tafi wurin masu iko domin neman haƙƙinsu, tunda masu ikon an aza su ne don su duba buƙatun talakawa, sai a matse musu lamba, watakila har talakawan su buƙaci ma su fito wajen faɗar gaskiya da kuma jan hankalin masu iko, su kuma masu ikon su yi amfani da damar da suke da ita ta ƙarfi da iko, ko su kame su, su garkame su, ko su azabtar da su. Ko kuma a watakila mutum ne yake bin haƙƙinsa na leburanci, ya tafi wurin mai shi don ya karɓa, sai a yi amfani da dama da sarari a ci zarafinsa. A'a, watakila masu da'awa ne, masu karantarwa, masu aiki na almajiranci, su tafi neman abin da zai taimaka musu wajen wannan aikin na da'awa, wanda da'awar ta Allah ce, ya zama su suna da lokaci amma ba su da wadatar kuɗi, su tafi wurin wanda suka ga yana da damar da zai iya ba su, wataƙila ko ya hana, kuma gudun kar su ce ya hana sunansa ya ɓaci, shi ƙila sai ya ɓata musu suna. Wataƙila ko in ya ji tsoron haka zai iya gaya musu cewa to kun dai san dai in magana ce ta kaza mu muke da kaza, mu ne muke da kaza, in ma zaɓe ne, in ba ku zaɓe ni ba kun san dai ina da waɗanda za su zaɓe ni. Misali, ai haka tana faruwa ko? To ana aktharu minka malan wa a'azzu nafara, mun fika kuɗi kuma mun fika tarin jama'a. Wannan bai ishe shi ba sai ya yi wa dakhala jannata.
ودخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا.
Wa dakhala jannatahu, kuma sai ya shiga gonar tasa, wa huwa zalimun li nafsihi, a daidai lokacin yana mai zaluntar kansa. Ta yaya ya zalunci kansa? Saboda ya riga ya ƙaryata da abin da za a faɗa na tashin alƙiyama, kuma ya ƙiyaye abin da ranar tashin alƙiyaman zai tsira. Wanda duk aka zo aka ce masa taimaka ya ƙi taimakawa, wa ya cuta? Kansa ya cuta. Wa huwa zalimun li nafsihi, ya cuci kansa. Da ya bayar, to da ranar alkiyama an aka busa ƙaho, sanda aka zo da rana ta zo tsakaninta da kawunan mutane bai fi taku ɗaya ba, to manzala sama kamar da ke cewa hadisin Aisha yake cewa, a hadisin Aisha ko Abu Huraira yake cewa kowane mutum yana ƙarƙashin inuwar sadakarsa har sai an gama hisabi a wannan ranar, shi ba shi ba jin rana. Manzala ce in ka so ka yawaita inuwarka, in ka so ka barta ta zama kaɗan. Shi yasa duk girmanka a cikin mutane da matsayinka da ibadarka, in aka samu wanda bai kai ka ba ya fi ka yawan bayarwa, to ya fi ka rabo a wannan ranar ta fuskar inuwa ne, kai sai dai ka samu ta wani ɓangaren. Shi yasa sahabbai suka dinga kwaɗayin samun irin abin da Usman ya samu, Allah ya ƙara yadda a gare shi, saboda ya bayar a lokacin da ya bayar da ya fi na kowa yawa. Shi yasa sai na Umar ya sallama, sai na Abubakar ya ce na haƙura, dattijan nan ba zan iya kamo shi ba.
Saboda shi Abubakar jira yake a ce ya bayar, ya ebo gaba ɗaya abin da yake da shi ya bayar. Shi kuma sai na Umar yana rabawa biyu ne, ya kawo rabi. To da wannan suka yi fice, wanda ko suka kuma taimaki kansu, wanda kwa duk aka zo ranar daga ta fita aikin Allah ya gaza bayarwa, to kansa ya cuta. A irin wannan yanayin ne ya kamata a ja hankalin waɗansu mutane, musamman gwamnoni ko kuma ka ce masu mukamai, wayanda suke ware dukiya mai yawa su yi aikin addini. Idan suka ware dukiyar nan ta aikin addini, wasu da yawa nemo masu addinin suke su kai musu, wasu kuma masu addinin ne saboda fahimtar haƙƙi sun san cewa daga cikin haƙƙoƙin da ya rataya a wuyan shugabanni akwai sahalewa da sauƙaƙe al'amuran addini, za su tafi da kansu su nemo. Saboda ƙungiya kaza ta zo ta nema, ƙungiya kaza ba ta zo ta nema ba, ba wai yana nuna wannan ƙungiyar tana da zalama ba ne wacce ta nema ɗin. A'a, ita ta san haƙƙinta ne kuma take da ƙarfin da za ta zo ta nema, ba kuma kwata ta zo yi ba. Waccan da bata nema watakila tana da hujjar da yasa da bata nema ɗin ba, rashin neman ta ba zai hana in tana da haƙƙi a kai mata ba. Wannan kuma neman da ta zo za ta yi ba zai sa a yi mata shagube ba. Kuma da yawa wani da zai buɗe baki ya ce ai mu kullum muna zuwa mu tarar da request na ƙungiya kaza da kaza sama da kaza, amma ƙungiya kaza da kaza ku kwata-kwata ba sa roƙo, ba su zo su roƙa ba. To in su roƙa me za su yi da shi? Ai wannan suna da abin da za su yi ne, shi yasa suke zuwa su karɓa. Kuma mafi yawa adalcin da ake in an yi sai a kawo maka rahoto na ɗaya a kwarara a faɗa duniya ta ji cewa mai mukami wane ya ba da abu kaza saboda a yi abu kaza. Kuma in an gama ba fa tsoro ake ji ba, tsabagen adalci ne da sanya abu a mahallinsa. Abu kazan da aka bayar an yi kaza da shi. Kuma wallahi in kai haka kanka ka taimaka ka sauke nauyin da yake kanka, in haƙƙin mutane ne, in kuma daga dukiyarka ne. Allah ta yi wa atu min malillahi allazi ata.
وآتوهم من مال الله الذي آتاكم.
Wannan bayinka kenan ma fa, wayanda kaga bayinka dai ko baka ba su ma babu komai, amma dukiyar ta Allah ce ku ba su. To wanda duk ya bayar ya taimaki kansa, wanda ko bai bayar ba ya zalunci kansa. To shi ma wa dakhala jannatahu, sai ya shiga cikin gonarsa, wa huwa zalimun li nafsihi, alhali yana mai zaluntar kansa ta hanyar kin ba da abin da zai amfanar da shi, ko kuma ta hanyar kafircewa Ubangiji. Shi kafircewa Ubangiji ko dai irin wanda za mu faɗa a gaba na abin da wannan mutumin ya yi, ko kuma na ƙin yadda da sakamakon da zai bayar ranar gobe. Domin da ka yadda cewa bayarwar za ta amfanar da kai, da ka bayar. Wa huwa zalimun li nafsihi qala, sai yake cewa ma adhunnu an tabida hadhihi abada. Wannan gonar da kake ce min a nan zan mutu in batta, ko kuma za ta ƙare ina da rai, ni ba na jin cewa wannan gonar za ta ƙare ga baki ɗaya. An tabida, za ta ƙare, min abadahu idza ahlakahu wa afnahu. Abadan kuɗin da nake da su zan ci gaba da zama da su, ikon da nake da shi zan ƙara nema kuma in kuma samu. To kamar an ce masa to shikenan, ƙaddara ka ci gaba da zama da gonar da dukiyar, amma dai ai akwai ranar da za ka mutu ka koma zuwa ga Allah, ko? In ka koma ga Allah kuma za a tashi alkiyama. To yaya ya ce a nan?
وما أظن الساعة قائمة ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منها منقلبا.
Ya ce kai ba ma na zaton cewa alkiyaman ma za ta tsaya. Ku ne kuka damu kanku saboda talauci kuke ganin akwai wata rana alkiyama. Mu mun yi nisa, yanzu mutane sun kai duniyar wata, ku kuna na yanzu a ƙasa kuna ganin akwai tashin alkiyama. Ustazan nan sun cika damun mutane da harkar Allah, matsalan ba suke haka ya ake cewa ko? To kaddara man akwai tashin alkiyama, wala in rudittu ila rabbi, in an mayar da ni zuwa ga Ubangiji na, la'ajidanna khairan minha. Wannan gonar da nake da ita a duniya, to na yi rantsuwa sai na samu gonar da tafi wannan. Wannan a kira'ar jumhur kenan.
Amma a ƙira'ar Nafi'u, la'ajidanna khairan minhuma munqalaba. Gonakin nan nawa da nake da su guda biyu, la'ajidanna, na rantse, Allamu lamul qasam, ajidanna tabbas, saboda an gina fi'ili mudari'in da nuna tauki, la'ajidanna tabbas wallahi sai an bani, sai na samu khairan minhuma ko khairan minha, gonakin da suka fi wannan, munqalaban, a matsayin makoma da kuma sakamakon aikin da na yi. Saboda haka sai ka je kai ta yi, wai karuwa ta ji mai wa'azi. Ci gaba.
قال له صاحبه وهو يحاوره أكفرت بالذي خلقك من تراب، أكفرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة، ثم من نطفة ثم سواك رجلا.
Lakin
لكن هو الله ربي ولا أشرك بربي أحدا. ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله، قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله، إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا. فعسى ربي أن يؤتيني خيرا من جنتك ويرسل عليها حسبانا من السماء فتصبح صعيدا زلقا أو يصبح ماؤها غورا فلن تستطيع له طلبا.
To shi wannan aboki nasa ya mayar masa da amsa, sai ya ce masa, to kai yanzu ka kafirce wanda ya halicce ka daga turbaya, daga ƙasa aka halicce ka, sannan ba mahaifinka Adamu kenan, kaga asalinka daga ƙasa ne, sannan kai kuma aka halicce ka daga ɗigon mani tsakanin mahaifinka da mahaifiyarka, sannan daga wannan ne aka ci gaba da ƙaddara halittarka har Allah ya gina ka ka zama zartan namiji. Shi kake kafircewa bayan ba wani wanda ya taɓa maka wannan sai shi kaɗai. To ni lakinna, ai lakin ana, da haka duka ƙura'u suka haɗu akan karanta lakinna saboda shafa alhamzar da aka yi aka shigar da nunin ɗin cikin nunin. Sai Ibn Amir Ashami, Allah ya ƙara, Allah ya ji kansa da rama, shi yake karanta lakinna waslan. Lakinna huwa Allahu rabbi, sai dai ni shi Allah da ya mun wannan tagomashin shine ubangiji na, wala ushriku bi rabbi ahada, kuma ni bazan taɓa jin akwai wani abu ko wani mutum wanda zai iya yi min abin da Allah zai min ba, balle in ɗauko haƙƙin Allah in bashi. Walaula iz dakhalta jannata, kai ma a hirɗinka ka shedinka, da ma a ce lokacin da ka shiga gonar taka kulta cewa kai ma sha Allah, abin da Allah ya so shine yake tabbata, la quwwata, babu wani ƙarfi wanda idan azabar Ubangiji ta taho zai iya tsayar min da wannan azabar, illa billah, in ma azabar ta taho sai dai in fake da Allah, Allah ya tsayar min da ita. Da ma haka kace in tarani ana aqalla minka malan wa waladan, dan kana ganin yanzu ƴaƴana ba su kai yawan naka ba, dukiyata ba ta kai yawan taka ba, to fa asa rabbi an yu'tiyani khairan min jannatika, ya kusata ni ma saboda tauhidi na da tawakkali na da neman da nake yi, Allah ya bani gonar da tafi taka. Kai kuma takan fa wa yursila alaiha husbanan, in Allah ya tashi sai ya saukar mata da tsawa cikin dare, wannan tsawar sai ta cinye gonar ta halakar da ita, fatusbiha, sai gonar ta wayi gari sa'idan, sai ta zama ƙasa ce zalakan, wacce in ka ma shiga garin tafiya sai ka iya zamewa saboda babu ice ko ɗaya, ba shuka ko ɗaya. Aw yusbiha ma'uha ghauran, in kuma ba a saukar mata da azaba cikin dare ba, to a sanya ruwan nata da yake mata ban ruwa ya zama kogo, ai ga'iran, sai ya kafe. Falan tastati'a lahu talaba, Kai ta neman ruwan, amma ba za ka iya samun sa ba. To wannan mugunyar fatan da ya masa, za mu zo mu ji shi ne ya faru ƙarshe, kuma wancan ya zo ya da na sani. Za mu dakata a nan. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladansa. Wanda muka yi kuskure kuma, Allah Ubangiji ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.